Tayyib. Fauzan yana mana sharhi nan ya ce walakin ma'a hadha kullihi walhamdulillah ad-din mahfuzun man arada al-haq wa arada al-khair fama alayhi illa an yarji'a ila al-kitabi was-sunnati wa ma alayhi jama'atul muslimina. Tare da duk wannan abin da ya faru mun gode Allah, addini Allah ya tsare mana shi. Duk da an kashe Usmanu an zo da ra'ayoyi, gari ya rikice a lokacin, to sai Allah ya tsara tushen addini, ba mu ruɗe ba. Wanda yake son alheri ya koma ga Alƙur'ani da sunna da abin da jama'ar musulmi na farko kafin yaƙin nan, kafin fitintunin su zo. Kun ga wannan shine sirrin tsara addini na gaskiya. In ka haɗu da ɗan shi'a zai ce farkon magana shine daga wannan yaƙin ne, don su cewa suke yi wannan mutum mujahidi ne wanda ya kashe Usmanu, wai ya ga zaluncin da ake yi ne ya kashe shi. Wanda ya kashe Umar, Abu Lu'lu, shi ma mujahidi ne, ya ga wai zaluncin da Umar yake yi ne ya kashe shi. Su waɗanda suka kashe kalifofin nan su abin yabo ne a wurinsu. Shi yasa da Ahlus sunna da shi'a ba su iya zama a inuwa ɗaya. Wasa yajidul haqqa wadihan, duk wanda ya koma ga alqur'ani da sunna zai samu gaskiya a bayyane insha Allah. Wa in kasura al-khilaf wal fitan wash shurur, komai yawan fitintunu da saɓani da sharrace-sharrace, in ya koma littafin Allah da sunna annabi zai ga gaskiya a can. Wa sababu maqtali Uthman radiyallahu anhu al-khalifa ar-rashid al-adil dhin nurayn. Sababin kashe Usman bin Affan, wannan khalifa shiryayye mai adalci ma'abocin haske biyu, wato 'ya'yan manzan Allah biyu da yake aure da su. Anna yahudiyan min yahudil Yaman, wai wani da yahude daga Yahudawar Yaman, yuqalu lahu Abdullahi bin Saba wa yuqallab ibn Sauda, wani ba Yahude daga cikin Yahudawan Yaman, dan Yaman na da Yahudawa sosai har yau ɗin nan, har suna da jam'iyyar siyasa, amma a ido duk Yamanawa ne, suna larabci ne kamar komai takardarsu na Yamanawa, amma su Yahudawa ne, suna barin gashinsu ya dada haka ya sauko, da kuma littafin Attaura da kuma yaransu na abin nan Yahudu suna amfani da shi har yanzu. To ana ce mishi Ibn Sauda, wai ɗan baƙar mace, li'anna ummuhu habashiya, dan uwarshi daga Habasha take, wurin Ethiopia, daga nan wurin Ethiopia a nan uwarshi take, dan haka sai ana ce ɗan baƙar mace. Azhar al-islam khida'an, ya bayyana shi ya musulunta dan ya yaudar mutane, sai ya zo ya ce shi musulmi ne. Thumma jaa ila al-madina wa ja'ala yanfuthu fi an-nasi masabbata Uthman, sai ya shigo garin Madina sai ya fara gaya wa mutane a ƙasa, ƙarƙashin ƙasa yana koya musu shi fa Usman fa ba na ƙwarai ba ne, yana ɓata Usman bin Affan. Shi bai Yahude ya ƙware a irin wannan, ya shigo cikin mutane ya tarwatsa su, don haka ya shigo ya riƙa yin wannan. Wata naqsu Usman, ya riƙa naƙasa darajar Usman, yuridu bidhalika naqda ahadil muslimina, yana so ya raunana girma da kaifi da yawan musulmi akan haka. Wa tashtital muslimina wa du'atud dalal yajiduna man yatba'uhum wa yamilu wa yusghi ila kalamihim. Shi yana so ya zo ya yada wannan da'awa na bata a cikin al'umma. Sannan kuma yajiduna su du'atud dalal, masu kira akan bata, yajiduna man yatba'uhum, suna samun mai bin su. Yana da kyau ku gane wannan gaban. Duk mai kira akan bata yau ya zo ya ce muku babu hadisi sam, bai yi imani da su ba, zai samu mai bin su. Ya zo ya ce muku Isa ba zai dawo ba, zai samu mai bin su. Ga wanda ma ya zo ya ce shi annabi ne, ya samu mai bin su.
Suna da yawa kuma sai Allah ya jarrabe mutane ba su kuɗi, ko ina a duniya za a ga suna da masallacinsu, masallacin Ahmadiyya. Sun yarda da Gulam Ahmad annabi ne shi. Na ga wani ma da aka nuna mun daga Nijar ne ko ina ne nan, shi ya ce shi ne Mahadi, kuma ga sunan suna yarda da shi, sun bi shi. Ko ma wani irin bata mutum ya zo da shi, za a samu masu bin su. Shine abin da yake magana. Wa yamilu, kuma a karkatu zuwa gare shi, wa yusqi ila kalamihim, a riƙa sauraron maganan shi. Hadha fi kulli waqtin wa fi kulli hinin, a kowane lokaci da zamani ana samun haka. Du'atu dalali yajiduna kathiran min at-taghami wa sufaha yasghuna ilaihim. Su masu kira akan bata kowane lokaci suna samun waɗanda suke sakararru da waɗanda suke ruɗaɗɗu, duk suna bin maganan, suna sauraron maganansu, suna bi. Wa yatatabba'una akhbarahum, su riƙa bibiyan bayanansu, kama qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa: walitasgha ilaihi af'idatul ladhina la yu'minuna bil akhirati. Kuma ko kunnuwa da sauraron waɗanda suke ba su imani da lahira ba, sai su riƙa sauraron su. Liyardauhu, na'am, liyardauhu wal yaqtarifu ma hum muqtarifuna, domin su yadda da su. Na'am, wal yardauhu ma hum, ban ji ba. Wal yardauhu wal yaqtarifu ma hum muqtarifun, domin su nemi yardansu, su yardar da su abin da suke faɗin musu akan abin da suke ƙirƙira. Ijtama ala Ibn Saba, sai mutane suka haɗu a ƙarƙashin shi Ibn Saba, wato shi wannan al-Yahudi, min al-juhal wa min at-tagham, wato daga cikin jahilai da sakararrun gari, manishtama, waɗanda suka gamsu da bayanin shi cewa Usman ba na ƙwarai ba ne. Fasaru yusabbuna Usman radiyallahu anhu, sai suka kasance suna zagin Usman, suna ɓata shi. Thumma innahu intubiha lahu faharaba min al-Madina ila Misr. Sai aka faɗakar da sha'anin shi, sai ya gudu ya koma Misra, ya gudu ya koma Misra. Wa waje da jama'atan hunak, a can ya tara mutane masu yawa da suka goyi bayan shi. Wa zahaba ila ghairi Misr, ya tafi wasu garuruwa ma da ba Misra ba. Wa waje da jama'atan, nan ma ya haɗa wasu jama'a. Fata'allaba haulahu tawa'if min al-ashrar, jama'a daban-daban daga ashrar, mutanen sharri, suka tattaru ƙarƙashin shi. Matasa ya fi ɗiba, dama matasa sun fi kawo ruɗani. Nan aka tattara mutane. Sun ja'u wa hasaru Usmana, suka zo suka tsara Usmanu a gida, ba yadda zai iya fita. Radiyallahu anhu fi baitihi, a gidan shi, bi hujjati annahum yuriduna almunazara ma Usman, da hujjan wai sun zo a yi munazara, za su kawo ma Usmanu hujjoji kan waɗansu abubuwa nasu. Wa muraja'ata Usman fi umurin, kuma suna so su shawarce shi ya canza wasu hukunce-hukunce akan wasu al'amura na mulkin shi. Hadha ma azharuhu, wannan shi suka bayyana wa mutane a bayyane, annahum yuriduna Allah mufahama minhu, wai su sun zo a fahimci juna ne, wal muhawara ma'ahu, da kuma ɗan tattaunawa a bashi shawarwari. Fasahabatu radiyallahu anhum, su sahabai Allah ya ƙara musu yadda, ma qataluhu li'annahum yuriduna muraja'ata Uthman faqat. Falamma kana al-lailu, wal iyazu billah, su sahabai ba su yaƙe su ba saboda suna gani waɗannan sun zo su shawarci Usman ne ko su ba shi shawara. Da dare yayi, hajamu ala Usman fi darihi wa qataluhu, sai suka fada mai Usman cikin gida suka kashe shi fi akhirin laili, a can ƙarshen dare. Wannan su niyam, mutane na ta bacci. Wa fi mawsimil Hajj, a lokacin aikin hajji ne, wato ranakun hajji.
Wa aghlaba sahaba fi Makka, mafi yawancin sahabbai sun tafi aikin hajji a can Makka. Hadha ma khattatu lahu, wannan shine abin da suka tsara mishi na makircin su dan su taho su kashe Usman bin Affan. Faqataluhu mazluman, suka kashe shi akan sun zalunce shi. Inna zalika hadathatil fitna, da wannan kisan ya faru sai fitina ta zufa, wattafarruq wal ikhtilaf, da rarrabuwa da saɓani, wal iktital bainal muslimin, da yaƙi tsakanin musulmi. Waɗannan matasa na goyon baya, waɗancan ba su goyon baya, sai ake ta faɗa tsakani. Wala yazalul muslimuna yu'anuna min hadha ila al'an, har yau musulmi ba su gushe ba akan wannan fitina da ake ciki na wannan ba su yadda da wannan ba, wannan ba su yadda da wannan ba, tun daga wancan lokacin ne. Qauluhu, faɗin al-imam al-Barbahari, falaysa li ahadin rukhsatun fi shay'in ahdathahu mimma lam yakun alayhi ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Hadhihi hiya al-qa'ida, wannan ƙa'ida ce ya ba mu cewa ba a ɗaga ma kowa ƙafa, ba wanda yake da dama ya ƙirƙiri wani sabon addini. Annana inda al-ikhtilaf narji'u ila ma kana alaihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabu. Lokacin saɓani mu muna komawa ne ga abin da Annabi sallallahu alaihi da sahabban shi suke kai kawai, kama qala sallallahu alaihi wasallama lamma su'ila man al-firqatu najiya, kamar da yadda manzo Allah ya faɗi sanda aka tambaye shi su waye jama'an da za su tsira ranar alkiyama, Allah ka sa mu cikin su. Qala, ya ce man kana alama ana alaihi al-yawma wa ashabi. Sai Annabi ya ce wanda suke kan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina, narji'u ila haza. Fauzan ya ce mu koma ga irin wannan. Qauluhu, faɗin Malam Barbahari, aw yakunu rajulun yaɗu ila shay'in ahdathahu min qablahu min ahli al-bid'i, su ce min qablahu ko min qablihi, fa huwa kaman ahdathahu, wato ya zamo mutum yana kira akan wani abu da aka kirkiro, wani da yake gaban shi ya kirkiro na biɗa, to shi ma daidai yake da wanda ya kirkiro abin. Misali, man amila bil bid'ati fa huwa kaman ahdatha al biɗa, wanda ya yi aiki da biɗa daidai yake da wanda ya kirkiro biɗa. Kama yadullu alaihi qawluhu sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Kamar da yadda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuni cewa duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wani al'amari namu na addini, an mayar mai da wannan abun, ba a karɓa. Wa fi riwayatin, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. A wani riwayan, duk wanda ya aiki da ba a umarce shi ba, to an bar mai wannan aikin. Faman amila bil bid'ati fa huwa mubtadi'un, duk wanda ya aiki da biɗa ya zama dan biɗa, walau kana allazi ahdathaha ghayruhu, ko da ba shi ya kirkiri bid'an ba. Amma wannan ka'idar kun san abin da ake nufi. Fauzan yana nufin cewa idan har aka tsayar mai da dalilan bid'an shi, ya zama dan biɗa. Amma umuman ana cewa duk wanda ya aiki da biɗa dan biɗa ne, amma in za mu yi dalla dalla, ba duk wanda ya biɗa ake ce mai dan biɗa ba. Akwai ka'idoji na tabbatar mai da biɗa, mun sha faɗi tare da ku a nan wurin. Ƙauluhu, faɗin Malam Barbahari, faman za'ama zalika aw qala bihi faqad radda sunna. Duk wanda ya raya wannan ko ya yi irin wannan da'awa, to ya rusa sunna. Wa khalafa al wal jama'a, ya saba ma gaskiya da jama'a. Wa abaha al biɗa, ya halatta biɗa. Wa huwa adarru ala hadhihi al ummati min Iblis, ya fi Iblis cutarwa a wannan al'umma, ga wannan al'umma. Allazi yurawwijul biɗa, wanda yake baza biɗa, yake ta shelanta a duniya. Wa yuzahhidu fi sunan, yana kora mutane.